Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa man tasalla wa man tasanna bi sunnatihi wa tabi'a atharahum ila yawmiddin. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kar amanta muna gidan ko tsangaya ta Alqur'ani. A tsangaya mun yi bayanin cewa yana daga cikin abin da manzon Allah ya koya mutane shine karatun Alqur'anin. Su tsaya tsayin daka, su tara kansu a wuri guda. Ma'ana ko dai su zaɓi mutum ɗaya daga cikinsu ya rinka tilawa Alƙur'ani suna ji, ko kuma kowane cikinsu ya zaɓi wani izifi yankakke da riƙa yi kowane yini, ko kuma kowane ɗan adam a cikinsu ya zama cewa ya tilasta kuma ya koya ma iyalin shi wannan al'amari mai albarka. Musamman ma dai karanta Alƙur'ani cikin dare yana da muhimmanci gaya, saboda a lokacin nan duk wani abin da ake na kwaramniyar duniya ya tsaya. Yanzu al'umma sun tsaya tsayin daka, zuciya ta nutsu. Abin da ake buƙata shine watan tsayuwar harshe, sai ga mutum ya tsaya yana yin abin da ya kamata. Ashe abin da ake buƙata ɗan adam ya yi bayan ya karanta Alƙur'ani nashi na kanshi, kuma ya koyi yadda ake tafsirin Alƙur'anin, to ya je kuma inda ake tattara al'umma a wuri guda a masallaci, nan ma kai ya bari a yi babu shi. Wani abin guda uku ka kiyaye. Ka yi karatun Alƙur'ani kai kaɗai, babu laifi ka tsaya cikin al'umma kuna yi ana yi, ku saurara mutum ɗaya ya rinƙa yi muku wanda ke yafi ku iya kyakkyawan sauti, ko kuma a'a ya zama cewa a'a watan zan tsaya ne in koyi da ake karatun. Wannan duk abin da ke yi sunna ta tabbatar maka ana son ka yaka. Amma idan an waye gari an ce kai baka iyawa, to babu shakka zaka ba kanka wahala. Watan daren Ramadan, azumi daren Ramadan, Ƙur'ani ya da muhimmanci a cikinsa. Abin da ke so in yi magana akan haka, shi Alƙur'ani na wasu dubba kyawawa wanda yake ana buƙatar ɗan adam idan zai karanta ya dace da su. Na ɗaya shine watan mutum ya kyauta niyya wajen tilawa Alƙur'ani. Yana yi don Allah yake yi, ba yana kawai don a ce ya iya ba ko kuma a'a ana biyan shi. Na biyu shine ya zama cewa yana karatun Alƙur'ani zuciyarsa tana farke, ba yana yi ba ba a san me yake yi ba. Na uku, ya zama yana karatun Alƙur'ani akan a cikin tsarki. Saboda me? Idan ɗan adam yana cikin tsarki, babu shakka abin ya fi dacewa da ainihin girmama al'amarin Allah. Na huɗu, ana son mutum ya kanta Alƙur'ani a wurare kyakkyawa, musamman ma dai a cikin ɗakinka mai tsarki, a cikin falonka kyakkyawa, ko kuma ka je ɗakin Allah wanda ya fi ko ina tsarki a bayan ƙasa. In kai wannan ya dace. Sharɗi na biyar, ya zama cewa ma'ana ka nemi tsari da shaiɗan a lokacin fara tilawa Alƙur'ani, don ita basmila ana yi ne daga farkon sura. Saboda haka abu na shida, ya kamata ɗan adam ya zama idan ya tilawa Alƙur'ani kai ya ta gatsa gatsa kamar yana datsa wa jaki ciyawa. A'a, ya yi karatun nan da sauti kyakkyawa irin wanda ake buƙata. Abu na bakwai, watan ya jeranta Alƙur'anin, ma'ana ya yi jeren giya wanda yana karatun Alƙur'anin, hukunce-hukuncen Alƙur'anin suna fitowa, shine ake cewa wartil Qur'ana tartila. Abu na takwas, ya zama cewa idan ya biyo ta ainihin kan aya wadda yake akwai kalmar sujada a cikinta, to ya tsaya ya sujada domin ya samu abin da yake so ya samu. Hakanan kuma idan ya zo a abu na ƙarshe, ya kamata a ce idan mutum ya haɗa irin wa'innan abubuwa, babu shakka zai samu dacewa, kuma ya zama ƙur'aninsa ya karɓu, ya samu abin da yake buƙata akan haka. Amma babu shakka rashin yin haka to zai samu maka watan tasgaro a cikin makarantar Alƙur'ani. Zai yiwu an gama Ramadan kai ba a baka shahada ba, baka samu certificate ba a wannan ɓangare. Allah ya sanya da mu za mu karanta Alƙur'ani, Allah ya sanya da mu za mu saurari Alƙur'ani, Allah ya sanya da mu za mu koyi da ake ainihin tilawarsa da kuma sanin ma'anoninsa. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.